So da kulawa, me yasa kake wahala a rayuwa? So da kulawa.
So da kulawa, so da kulawa, shi so da kulawa in ana yi a zuciya ya fi daɗi. Ki riƙe ni karki sake. Zuciyata tana bugawa, komai na jiki yana tsayawa. Babu ke ba zan rayu ba.
Gaskiya na yi mamakin rashin dawowarta har yanzu.
Kar ki damu Sa'adatu, insha Allah yanzu za ta dawo, ki yi haƙuri. Ni ma na yi mamaki ya aka yi har ta ɗau wannan lokacin ba ta dawo ba.
To amma ki kira ta a waya mana.
To ai da yake kin san mu ba mu da waya, ba waya a hannunta wallahi. Amma yanzu duk inda take na san hankalinta yana nan, za ta ƙaraso da wuri.
To shi kenan.
Ko ke fa?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ita ce. Baba.
Baba, ka dawo?
Bismillah, bismillah. Bismillah.
Ina yini baba? Ina gajiya. Ina yini? Ina gajiya.
Sannu da zuwa.
Alhamdulillah.
Insha Allah.
Wannan ita ce Asiya. Akwai kuma ‘yar uwarta Aiman ba ta nan ne. Wannan kuma ƙawarsu ce.
To shi kenan ‘yar uwa.
Na gode.
Thank you. To shi kenan.
Asiya, a je a ɗora masa shayi ko?
To shikenan baba.
Mu ƙarasa daga ciki mana.
To, bari ta min iso ko?
Ah, gurin wa za a yi maka iso? Ai mahaifiyarsu ta daɗe da rasuwa. Daga ni sai su su biyun nan kawai a gidan nan. Labarin ne da tsayi. Mu ƙarasa daga ciki.
Alhamdulillah. Kamar yadda na gaya maka, shi Alhaji Tahir mijin ƙanwar babata ne. Kuma magana ta gaskiya dukkan al'amuransa ni ya ɗora a kai yake gudanar da al'amura. Kuma ya bani dukkanin dama kamar yadda ya ce in zo gidan tunda ya gane kai amininsa ne. So da ka faɗa min dukkanin abin da kake ganin shine buƙatarka. Insha Allah tun kafin ya dawo zan iya aiwatar da shi.
Allah sarki. To dama dai abubuwan da suka fi damuna ba su wuce guda uku ba. Na farko, makarantar yaran nan. Burina a rayuwa yaran nan su yi karatu. Haka ina so su koma makaranta har su kammala. Burina ya cika a wannan ɓangare. Na biyu kuma gidan nan. Mai gidan nan gaba ɗaya duk lokacin da aka samu akasi rashin kuɗin haya ba su zo ba, ya dinga rashin arziki da rashin mutunci kala kala. Ba irin abin da baya gaya min saboda ya ga halin da nake ciki. Na uku kuma neman lafiyata. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da suke damuna.
Wannan duk ba za su gagara ba insha Allah. Abu na farko dai maganar makaranta, gobe in Allah ya raya mu sai mu je da su makarantar, da abin da ake bin bashi sai a biya. Wannan uzuri ne na gobe. Maganar kuɗin haya kuma na tabbata dai wannan gidan duk rantsi kuɗin hayarsa ba zai kai naira 500,000 ba. To insha Allah sai a maka transfer account ɗinka, ya bani damar yin haka, a saka maka ko da miliyan 1 ne sai ka sallami uzurin mai gidan haya. Maganar rashin lafiya kuma sai mu bibiya a ga ina aka tsaya a asibiti, in ya so alabashi sai a gani asibitin da ya fi dacewa kuma a san menene matsayin da kake ciki. Wannan Allah ya yarda zai yiwu tunda ya riga ya ba da damar haka. Kafin ya zo kuma sauran bayani sai ku yi da shi.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi. Tahir nawa, Allah sarki. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah sarki.
So a
Jabir ne ɗan Amerika. Gashi ku waya da shi. Kar ki bani kunya. Ku waya.
To mummy, ki tafi a gaban ki zan yi waya da shi?
To menene? Kar ki dai bani kunya.
Alo? Kar ka sake kira na, kar ka sake kiran wayan nan. Ka san ba ni da mutunci ta. Aikin banza da Amerika ko ɗan London ne. Hai?
Yaya? Kun gama?
Eh mummy, mun yi magana da shi, ba wani damuwa, har na bashi namba na, to zai kira ni ma ya ce.
Ko kefa.
Yanzu dai ga wayan nan mummy, ki je, ina jin bacci, zan kwanta bacci.
Ko kefa. Ko kefa Laila. Ko kefa. Wallahi na ɗan ji daɗi. Amma za a miki magana kina wani kauce-kauce.
Mummy, ki je, ina jin bacci.
In ba kulawa za su tabbata.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode wa Allah da ya haɗa ni da kai, wanda na gane cewar kuna da alaƙa da Tahir, wanda dama ina fatan Allah ya haɗa ni da shi. To amma tun da ba mu haɗu ba, ga ka, to abin da yake a zuciyata nake so na baka saƙo, wanda ko da Allah ya ɗauki numfashina, na baka saƙon nan. Abin da nake so ka gaya masa cewar ya dubi girman Allah, yaran nan ya riƙe su yadda ya kamata. Kada ya bari hawayensu ya zuba ƙasa. Kada ya bari su yi nadamar rashina. Kada ya bari su yi kewata, musamman yana matsayin mahaifinsu. In ya yi haka, ya kyautata min. In ko ya bari suka yi hawaye, to gaskiya ranar gobe ƙiyama za mu yi shari'a da shi a gaban Ubangiji Subhanahu wa ta'ala.
Insha Allahu baba, ka sa a ranka cewa wannan duk abin da kake da buri zai tabbata kuma Allah ya yarda da ranka. Kuma ina kyakkyawan zaton insha Allahu za ku haɗu da shi. Kuma wannan abin zai cika maka wannan alƙawarin in Allah ya yarda. Kuma ina fatan ka ci gaba da rayuwa tare da 'ya'yanka cikin farin ciki da walwala insha Allah.
To amin. Sannan abu na biyu, ina so in ƙara haƙiƙance cewar alaƙarka da shi ta ya take, saboda ina tunanin numfashina ba zai kai na ido biyu da shi ba.
Kamar dai yadda na ambata maka da farko, Alhaji Tahir yana auren ƙanwar babata, amma ya riƙe ni kamar ɗansa domin duk wata nasara ta a rayuwa ta ne da Alhaji Tahir domin yi min sanadin arziki. Aikin da nake yanzu haka shi ya nema min shi kuma yana kula da ni, kuma duk duniya ba wanda yake yadda ya mu'amalanta ta sirri irina. Hasali ma saboda rashin yadda da ragowar mutane ya sanya dukkanin wasu al'amuransa ni ne masanin sirrin dukiyarsa da dukkanin al'amuransa na rayuwa. Ina kula masa da su sosai saboda ya ɗauke ni a matsayin ɗa. Saboda shi Allah bai ba shi ɗa namiji ba. Kuma ma dai ‘yarsa ɗaya ce tal a duniya, ita ce Laila.
Allah sarki. Ni gashi ina da ‘ya'ya guda biyu kuma na zamo abin alfaharinsu. Ba sa so su ga wani abu ya faru da ni ko musƙala zarratin. Suna da damuwa da damuwata. Zan gaya maka wani sirri wanda yake a rufe, wanda ban taɓa gaya wani mahaluki ba sai kai. Kuma sirrin nan yana da alaƙa da ni da Tahir. Saboda ka gaya min yanda alaƙar ku take, shi yasa zan gaya maka. Lokacin muna matasa, akwai matarsa Husna. Da ka ga Husna kamar su ɗaya da Asiya. Rabuwar aure ta faru tsakaninsu. Ta zo gurina tana kuka, take gaya min gashi gashi ta gaya min. Na nemi Tahir na rasa domin na sasanta su. Na ɗauke ta na kai ta gurin mahaifiyata domin ta zauna kafin na binciko Tahir. Allah bai sa ya dawo ba. Har ta gama idda. To daga baya kuma sai cikin ya ɓulla a tare da ita. Bayan ta haihu sai na aure ta. Yaran da ta haifa su ne waɗannan yaran da ka gani.
Aiman da Asiya. Don haka ba ni na haife su ba, ‘ya'yan Tahir ne. Don haka har suka taso, mahaifiyarsu ta rasu bayan sun girma, har suka girma kawo yanzu maganan nan da nake maka, ba su san cewar ba ni na haife su ba, ba ni ne mahaifinsu ba. Amma Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa na yi musu riƙo irin yanda wanda ya haife su ma wani ba lallai ne ya yi musu wannan riƙo ba. Sun shaƙu da ni, na shaƙu da su. Don haka wannan sirri na buɗe maka shi domin ba lallai ne numfashina ya kai mu haɗu da Tahir ne musu wannan bayanan ba. Don haka ka riƙe wannan sirri ka isar da shi ga Tahir da kuma abin da na gaya maka. Don haka waɗannan yaran ba ‘ya'yana ba ne ba, ‘ya'yan Tahir ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Asiya, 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 lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba, Baba, kada ka gaya min haka baba, kada ka ce baka ne wanda ka haife mu ba baba. Wallahi ba zan iya ɗauka ba, dan Allah baba kar ka faɗa mana.
Ni babanku, babanku ne ni Asiya, amma wanda ya haife ku daban. Kin gane?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba, da kai muka saba, baba kai muka buɗe idon muka gani a matsayin uba a garin mu baba, me yasa zaka ce mana haka?
Ni babanku ne.
Asiya, bai kamata wannan lokacin ya zama lokacin kuka ba. Lokaci ne da ya kamata ku gode wa Allah Subhanahu wataala. Domin insha Allah dukkanin wahalhalun da kuka shiga a rayuwa da ɓacin rai da damuwa, kamar yadda na samu labari, insha Allah yanzu sun zo ƙarshe. Domin mahaifinku attajiri ne kuma nagartacce ne, yana taimakon wasu ma, balantana kuma ‘ya'yansa na cikinsa. Sannan kuma ga baba, in Allah ya yarda yanzu magana ta ƙarshe, Turai ma za a kai shi a masa maganin matsalar da take damunsa.
Ni arziki da nagarta a tare da wannan uban nake santa. A gurin babanmu nake son ta kasance. Babanmu nake so na buɗe ido na gani a matsayin mai arziki, mai nagarta, wanda ya tara komai amma ba wanda nake ji a yanzu ba. Kuma na tabbata ko da Aiman ce in ta zo nan gurin, wannan abin a cikin zuciyarta kuma abin da za ta sanar da kai shi kenan. Baba, don Allah baba, kai muka sani a uba baba, don Allah ka taimake mu baba, ka ci gaba da kasancewa da mu, kada ka tafi ka bar mu baba, kar ka bar mu.
Asiya, ku yi haƙuri. Ba komai. Abin da nake so da ke, ko da Allah ya ɗauki raina, ku yi masa biyayya kamar yadda kuke mun biyayya. Domin shi ne silar zuwanku duniya, shi ne mahaifinku.
Ba za ka mutu ba baba. Ba za ka mutu ba baba, muna tare da kai baba, ba za ka mutu ba baba, za mu rayu baba, za mu yi farin ciki.
Ni ma ina tare da ku, ina tare da ku. Ba zan mutu ba. Lokacina ne in yayi dole zan mutu. Abin da nake so da ke, burina dama na ga kun yi aure. Amma ita Aiman na yi mata zaɓi. Ke kuma ina miki fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya zaɓa miki wanda ya fi alkhairi a tare da ke.
So akwai kulawa, zan so a dinga kula da ni, kuma ba ni san.
Duk da dai cewar ke ma ina da kyakkyawan zaton insha Allah, Allah Ubangiji zai kawo miki wanda ya fi alkhairi a tare da ke.
Hello Haidar.
Laila,
Haidar, kana ina? Ina son ganin ka.
saurare ni.
Haidar, magana ne mai muhimmanci fa.
Shikenan, zan zo.
Haidar, in baka zo ba zan mutu.
Ba za ki mutu ban Allah yadda.
Shikenan. Ina son ka Haidar ɗina.
Na ce da ke ina cikin uzuri, bari zan kira ki, zan zo. Shikenan. Zan zo insha Allah.
Shikenan.
Shikenan. Ba zan iya, zan zo insha Allah. Assalamu alaikum.
Maka so tamkar mutuwa. Kana yi mini so tamkar
Haidar.
So da kulawa martaba ne a zuciya.
Laila ce ta gida. Yar gida Alhaji ta yi kamar yadda na gaya maka.
Allah sarki.
Yar autar tasu kenan.
To kin ji ko? Ƙanwar ku ce. Allah sarki.
Ga kawu na yana kira. Assalamu alaikum. Kawu. Ina cikin gidan yanzu haka. Amma ka dawo? To bari na tafi airport insha Allah. To shikenan. To assalamu alaikum. Sai na ƙaraso insha Allah. Ya dawo yana ina ganin mata kawai gabaki ɗaya.
To alhamdulillah.
Sai dai ita kuma yadda bata dawo shine abin da nake tunani.
Babu komai, in Allah ya sa mun haɗu da ita sai mu rankaya da ita. Kuma tun da dai ga Asiya, Asiya ta hau mu tafi. Kar ki damu.
Ba komai insha Allah, komai ya zo ƙarshe.
Kar ki damu. Ai muna tare.
Duk matsala yau ta ƙare insha Allah.
Kina tare da ni.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Kuna tare da ni.
Kawo ƙarshen wannan season na shirin So da Kulawa. Da fatan kuma an amfana da abubuwa da yawa a ciki ga 'yar iya ne ne ɗita.
Oyo baba,
Ayyo Allah, tana son
Ha?
ga sabon baby zai gudu.
babanta.
Daman baƙuwa ba ta tafi ba?
To ga Laila a ashe ba ta ita ma.
Baƙuwa tana cikin gida ita ma.
To Allah ya sa mu za mu amfana da abin da muka gani a cikin wannan shiri, kuma sai yanda hali yayi.
Amin ya Allah.
Na tabbata dai za ku ga akwai abubuwa na darussa da yawa a ciki, kuma duk wahalar da suka sha dama in kana addu'a, kuma Allah subhanahu wataala cikin Alƙur'ani ya faɗa inna ma'al usri yusra. Dukkanin tsanani to yana tare da sauƙi. To ga da tsananin yayi tsanani yayi tsanani ba a kai kuka gurin kowa ba sai Allah. To gashi sai Allah ya aiko musu da gundumeman
Gaskiya ne, gaskiya.
Amma kuma ya za a ce shi wannan uban gundume mai za marasa shi
uba, kuma gashi suna son sa gaskiya.
Babu komai,
Ni ma dai na ji tausayi kamar
gaskiya muna son shi wallahi.
alhamdulillah.
na yi musu kuka.
Ya haƙuri.
Eh, alhamdulillah, ba komai.
Saboda haka yanzu zai warware ciwon ma zai wartsake insha Allah.
Eh, a ƙwarai kuwa, tunda Allah ya sa abokina ya dawo kuma an yi sa'a shi ne uban ‘ya'yana zan ce, to alhamdulillah na san zai bani tallafi yadda ya kamata.
Eh, eh, insha Allah waɗannan 'ya'yan da ya gaskiya sun nuna halacci da amana, har yanzu dai shi suka fi so a matsayin babansu saboda
Ƙwarai kuwa, gaskiya. Gaskiya ne.
Ƙwarai kuwa.
da shi suka rayu.
Ƙwarai kuwa.
Wancan kuma wani dalili ne da fatan za su yafe masa, da Allah ku yafe masa.
Gaskiya.
To sai mun ga yadda zai riƙe mu.
Ya ƙwarai kuwa, ai sun ma yafe masa. A ai sun yafe masa tunda ai
To babu Allah sarki.
Wato kai daman ciwon naka na rashin kariya ne.
amini na ne shi. A to ai dama mana ai.
In ka samu kariya za ka
Ai talauci ne.
Ai ƙwarai kuwa.
warware.
Baban nan ko zai gane kuransa.
A ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Tun daga shi shi ma
Sai mun mai bulalan makara saboda bai san irin halin da muka shiga kafin ya zo ba.
Baban nan ma har sanadiyyar kwanciya ta asibiti yayi.
Umar kuma abin da ya na alkhairi gashi zai bi shi.
Eh, alhamdulillah.
Ya yi hidima lokacin da ake da
Haka ne. Gaskiya.
Ƙwarai kuwa.
buƙata, yanzu ka ga mashin ɗinsa da ya sayar babansa bata sani ba, yanzu a biya shi.
A ƙwarai kuwa,
Inna lillahi wa inna ilaihi
Insha Allah.
alhamdulillah.
raji'un. Insha Allah Allah Allah.
Za a sai masa wani kuma zai auri 'yar masu kuɗi ko?
Alhamdulillah.
Kai!
Masha Allah.
Eh, kaga yayi auren jari bai shirya ba.
Kuma yi mana alhamdulillah.
A sosai.
Kin
Ke.
To ni ban san yadda za a yi ba.
ga ai ni ma sai
To yanzu da Lela fa da Asiya fa dai 'ya'yan mutum ɗaya ne.
ai shi ne ai.
Ya za a yi?
To ai ba komai.
Bijirewa. Wallahi.
Ba za ki ba ƙanwa ki ba?
A to kuma ai kin san cewa ni ba za
Tabɗi jan haba, kasan talelan baby kuma kawai wani jira ƙanwata.
Ba ruwana.
ku bar ni a gwauro ba.
Assalamu alaikum.
Eh.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba? Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa.
ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Babu ke ba zan rayu ba.